Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka yake mu'amalantar matansa, ya fi kowa iya mu'ashara da matansa bil ma'ruf, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Abu Dawud ya fitar da hadisi da sanadi mai kyau, hadisin Aisha. Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Tabuka ko yaƙin Khaybar, sai kasance a kewayen na Aisha akwai wani labule, sai iska ya buga, sai wannan labulen ya buɗe daidai kayan wasan na Aisha. Da wannan labulen ya buɗe kayan wasan na Aisha, sai Annabi ya ce da ita, menene wanga yake Aisha? Sai ta ce ma manzo Allah sallallahu alaihi, ai kayan wasa na ne waɗannan. Sai Annabi ya ga daga cikin kayan wasan nata akwai doki. Akwai mi? Doki yana da fakafakai guda biyu. Sai Annabi ya ce mata, to daga tsakiyan nan menene ga dokin nan? Ko daga tsakiyan nan menene? Sai ta ce da Annabi, ai wannan doki ne. Ai ya gani ko? Kuma ya ga me ke faruwa ko? Amma dan a tattauna a yi hira, sai ke ce mata, menene wannan na tsakiya? Sai ta ce mishi, ai wannan doki ne. Sai ce, to menene ga dokin? Sai ta ce mishi, fakafakai ne. Sai ce, a doki da farkakai? Sai ta ce, baka da labarin Annabi Suleiman, an ce yana da dawakai masu fuka-fukai. Sai Annabi ya dariya, sai da haƙorin shi suka bayyana, sallallahu alaihi wa sallam. Kaga duka ya ga abin da take da na wasa. Sannan ya dinga mata tambayoyi akan kayan nata na wasa. Kuma ƙarshe ya yi dariya, aka washe tsakankanin shi da iyalin shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanda ya kamata kai ma a ce kana da ɗan lokacin da zaka ware da kai da iyalinka ku zamna a yi hira, a tuna da, a yi hira, a ba da labarai cikin ababen da suke faruwa, a yi milmishi, a yi dariya, a saki. In kana da hali wani lokaci ma, nemo ɗan abin gashin nama ku yi brochet kai da iyalinka cikin gida. Kuna gasawa, ana rabawa, ana ci, ana shan shayi. Wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wannan shine mu'ashara bil ma'ruf. In kana da dama ku fita ku yi sarti cikin gari. Ko stas ka samu 'yan kayanka masu kyau, ka yi shekwalkinka biyan, ku hito kai da iyalinka kuna yawo cikin hanya. Me matsala? Ku je nan, ku je nan, kuna yawo da ƙafa kuna ganin gari. Kar ka damu da wanda za su dinga ganin ka su yi ƙoƙarin aibata ka. Wani ne haramta musu zai yi haka? Eh? Kawai sai dai kuke kullum ko su ɗauke da littafi ko zai masallaci ko makaranta. A ba gaskiya ba ne ba, zai rayu kamar yadda sauran suka yi rayuwa. Matuƙa abin bai shafi saban Allah. Kuma saban Allah abin hani ne ga kowa, ba sai ga Ustaz kaɗai ba. Ina fata mun gane. Da haka shi ma za ya more, zai shiga gari, zai shana, zai walala, zai je picnic, zai je komai da mutane suke zuwa, shi ma ya more shi. Eh mana. Kenan akwai dama ka iya fita da iyalinka wasu lokutan. Ku yi yawo da ƙafa ku ga gari, duk yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf. Ka kyautata zama tsakankaninka da iyalinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam har cikin fatauci yakan tafi da iyalinsa in za ya bulaguro. Kama inda hali, in macen ka ɗaya ce kuma biyu ne, kun iya koyi ƙuri'a wadda sunanta ya fito a taɗe ta wanga kara. Ka je bulaguro da matarka, ku je kasuwa ku yi sayayya, ta sai kaya ka riƙe mata. Ina fata mun gane. Duka wannan yana daga cikin mu'ashara bil ma'ruf.